Najeriya da ƙasar Jamus sun ƙulla yarjejeniyar samar da iskar gas. An sami yamutsi yayin zanga-zanga kan hukuncin shari'ar gwamnan Kano. Daga ƙasashen ƙetare, Faransa ta gargaɗi China kan alaƙarta da Rasha da Koriya ta Arewa. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna 10 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445, daidai da 23 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Najeriya za ta ƙara yawan gas ɗin da take sayarwa da ƙasar Jamus bayan ƙasashen biyu sun ƙulla yarjejeniya da za ta kai dala biliyan 500 kan makamashi mai tsafta. Fadar shugaban ƙasa ta ce an saka hannun ne kan yarjejeniya yayin wani taron kasuwanci a birnin Berlin tsakanin kamfanin Riverside LNG na Najeriya da kuma na Jamus mai suna Jones Squares Energy Input. Shirin zai samar da tan 850,000 na makamashi daga Najeriya zuwa ƙasar Jamus duk shekara, inda zai ƙaru zuwa tan miliyan 1.2, a cewar David Ije. Najeriya za ta fara jigilar gas ɗin zuwa ƙasar Jamus karon farko a shekara ta 2026. Su ma bankin Union na Najeriya da kamfanin DWS Group na Jamus sun kulle yarjejeniyar don kamfanin ya zuba jari a harkar makamashi mai tsafta a Najeriya. Kazalika, Jamus na magana da kamfanin wutar lantarki na ƙasar Jamus mai suna Siemens don ya taimaka wa Najeriya wajen haɓaka wutar lantarkinta. An sami yamutsi yayin zanga-zanga kan hukuncin shari'ar gwamnan Kano da yammacin ranar Laraba, lokacin da dandazon magoya bayan jam'iyyar NNPP ke gudanar da zanga-zanga a jihar dangane da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta soke nasarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. 'Yan sanda sun tare masu zanga-zangar waɗanda suka yi yunkurin zuwa gadar Ƙofar Nasarawa bayan sun gudanar da wani taron addu'o'i a filin Ƙofar Na'isa. Wasu hotuna da suke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda aka ƙona tayoyi akan titin zuwa Jami'ar Bayero, lamarin da ya kawo tsaiko ga masu ababen hawa. Kazalika, an yi jefe-jefe a lokacin hargitsin. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye. Bayanai sun ce an kama wasu daga cikin masu zanga-zangar, sannan an ga ƙarin 'yan sanda akan titin zuwa gidan gwamnati. Daga baya ƙurar talafa. Magoya bayan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa ta NNPP sun kira taron ne taron addu'o'i don nuna adawarsu ga hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda tun farko ta baiwa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC nasara. Kotun, wanda ta yi zamanta a ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamba, ta yanke hukuncin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne, don haka bai cancanci tsayawa takara ba. Sai dai bayan fitar da kwafin takardar cikakken hukuncin a ranar Laraba, takaddama ta sake barkewa, inda 'yan jam'iyyar NNPP ke adawar cewa su ma hukuncin baya ya ba su nasara akan abokan karawarsu. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin da rediyo na Eagle. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram a Eagle 24 TV, sai kuma X wato Twitter a Eagle 24 TV, da shafinmu na TikTok a Eagle 24 NG, sai kuma shafinmu na YouTube a Eagle 24 da kuma Facebook a Eagle 24. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Faransa ta gargaɗi China kan alakarta da Rasha da Koriya ta Arewa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana damuwarsa ga takwaransa na China Xi Jinping ta shaida wa manema labarai cewa kulla alakar tsakanin China da Rasha da Koriya ta Arewa zafafa mamayar Rasha a Ukraine. Rasha dai ta zama saniyar ware a tsakanin ƙasashen yammacin duniya sakamakon ƙaddamar da farmaki kan Ukraine a bara, inda kuma take ƙoƙarin ƙarfafa daɗaɗɗiyar alakarta da Koriya ta Arewa. A cikin watan Satumba ne da ya gabata, shugaban Rasha Vladimir Putin ya karɓi bakuncin shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a wata tashar harba kumbo da ke yankin gabas mai nisa da ƙasar. A cikin watan Oktoba ne fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce Koriya ta Arewa ta baiwa Rasha sama da kwantena 1000 na makamai domin amfani da su kan yaƙi da Ukraine. Har yanzu dai China ta ƙi yin tur da matakin Rasha na Mamaye Ukraine, asali ma ta ƙarfafa alaƙarta ne da ƙasar ta fuskar bunƙasa tattalin arziki da diflomasiya har ma da soji tun lokacin da yaƙin Ukraine ya ɓarke a cikin watan Fabrairun bara. Yanzu kuma sai rahoton wasanni tare da wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Ivory Coast ta ci Gambia 2 a wasanta na biyu a rukuni na shida don neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a shekarar 2024. Dab da za su je hutu ne Ivory Coast ta ci ƙwallo ta hannun ɗan wasanta Christian Kouamé saura minti 4 a tashi daga wasan, ta ƙara na biyu ta hannun Seko Fofana. Da wannan sakamakon, Ivory Coast, wadda za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 2024, tana ɗaya a rukuni na shida da maki 6. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa a labaran.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto. Duka-duka iyakan labaran kenan, amma kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Kun ji cewa Najeriya da ƙasar Jamus sun ƙulla yarjejeniyar samar da iskar gas. An sami yamutsi yayin zanga-zanga kan hukuncin shari'ar gwamnan Kano. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa Faransa ta gargaɗi China kan alaƙarta da Rasha da Koriya ta Arewa. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar labaran, Umar Ishaq Umar Sharaɗa shine ya sada ni da ku bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Eagle 24, garkuwar al'umma.